Wannan makon, shirin lafiyarmu zai yi nazari akan kula da lafiya da walwalar 'yan gudun hijira yayin da miliyoyi suke fuskantar matsanancin ƙarancin abinci a Sudan. Mun leƙa wani sansanin 'yan gudun hijira a Maiduguri, Najeriya don jin irin ƙalubalen da 'yan gudun hijira ke fuskanta a game da kiwon lafiyarsu. Sannan wani ƙwararre a arewacin Najeriya ya yi ƙarin haske a game da yadda za a inganta kiwon lafiyar 'yan gudun hijira. Wasu daga cikin rahotannin da muka yi tanadi kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Muna farin cikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Wani rahoton da hukumar da ke kula da al'amuran 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ta fitar a wannan shekara ta 2024 ya nuna cewa an samu ƙarin mutanen da suke rasa muhallansu da yawan da ba a taɓa gani ba a faɗin duniya cikin shekaru biyun da suka gabata. Mummunan yaƙin Sudan ya yi tasiri akan ƙaruwar alƙaluman tun daga watan Afrilun 2023. Sama da mutane miliyan 7.1 sun rasa muhallansu a cikin ƙasar. Sannan akalla mutum miliyan 2 ne aka tilasta wa gudu zuwa makwabtan ƙasashe. Masu sa ido sun ce sansanonin 'yan gudun hijira sun yi makil da mutane, sannan ba a kashe isasshen kuɗin tafiyar da su. Ga kuma matsalar rashin mahimman abubuwan bukatu na yau da kullum kamar ruwan sha mai tsafta, rashin tsafta da kulawar lafiya. Lamarin da yake daɗa ta'azzara mawuyacin halin da ake ciki na yaɗuwar matsalar yunwa. Wani hasashen da wata ƙungiya Integrated Food Security Phase Classification ta yi ya nuna cewa sama da mutane 750,000 ne za su fuskanci matsanancin rashin abinci a cikin watanni masu zuwa.
Mutane fiye da miliyan 750 za su iya faɗawa cikin bala'in ƙarancin abinci a Sudan nan da watan Satumba. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji ne suka yi wannan hasashe a ƙoƙarinsu na tantance ko ya kamata a ayyana yunwa a matsayin annoba a hukumance. Sakamakon binciken farko da aka gudanar tun daga 1 ga watan Yuni ya nuna yadda al'amura ke ƙara taɓarɓarewa a ƙasar da ke fama da yaƙe-yaƙe. Tun a watan Afrilun bara, sojojin Sudan ke fafatawa da dakarun RSF a ƙasar. Darakta Janar na Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros ya ce mutane miliyan 12 ne suka rasa matsugunansu a rikici mafi muni a duniya.
People are dying from a lack of access to essential services and medicines,
Mutane na ta mutuwa sakamakon rashin samun muhimmiyar kulawa da magunguna, yayin da kuma akwai kasadar shiga matsananciyar yunwa a wasu yankunan.
while there is a very real risk of mass starvation in some regions.
Hasashen na baya-bayan nan da hukumar Integrated Food Security Phase Classification ko IPC a taƙaice ta gudanar, ya nuna cewa tsakanin watan Yuni zuwa watan Satumba, mutane 756,000 za su kasance cikin bala'in yunwa a mataki na biyar. Hakan na nufin har yanzu ƙasar bata kai ga shiga mummunan yanayin yunwa ba, amma duk da haka ana ɗaukar lamarin mai muni matuƙa. Matsalar yunwa na faruwa ne a lokacin da ƙasa ke fama da matsanancin ƙarancin abinci, sannan al'ummarta ba ta samun abinci mai gina jiki ko kuma ake samun yawan mace-mace. Hasashen na baya-bayan nan zai iya canzawa, haka kuma dole sai an samu sahalewar gwamnatin sojin Sudan da kuma hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da na ƙasa da ƙasa kafin a iya ayyana bala'in na yunwa. Har yanzu dai babu tabbaci akan ko hakan zai faru. Sai dai kuma jakadan Amurka na musamman a Sudan ya ce wasu sassan ƙasar sun riga sun shiga wannan mataki. Tom Perriello ya ce tambayar a nan ita ce, kowane mataki matsalar yunwa ta kai a ƙasar, sannan na wani tsawon lokaci?
Mun ziyarci sansanin 'yan gudun hijira na Welari a birnin Maiduguri na Najeriya don jin irin ƙalubalen da suke fuskanta a game da kiwon lafiyarsu.
Ina gudun hijira da shekara 13 yanzu fa na Gwoza. To da muna da asibitin da yake taimaka mana, suna taimako sosai asibitin.
Ba tare da ka ba da kuɗi ba, za ka zo su duba lafiyanka, su kula da lafiyanka, a gaggauce su ɗauke ka, su baka magani, su duba lafiyanka. In abun ya fi ƙarfinsu, su tura ka manyan asibiti na cikin gari. A yanzu a hakan nan abin da yake fuskance ni ido. Taimako da tallafi ana so, agajin gaggawa muke so sosai. Ga yunwa ana fama sosai yaranmu. Ciwo abin da yake damun su yanzu a hakan. Wani ciwon yunwa akwai, ciwon kai irin nawa akwai, ciwon ido ɗin ma akwai. Ba mafi kaman ba kaman ciwo ba kaman yunwa ba ma. Wallahi mafi yawan man yunwa wani zai sati bai fura wuta ba.
Shekara 9 ina gudun hijira cikin camp. Ba ma shine local government mu, amma mu muna kauye ta baya bayan sai can. Matsalar rashin lafiya ne nake fama da shi, matsalar rashin lafiyan ɗana ne. Kuma ciwon ya zo ya fi ƙarfi na sosai ma. Ciwon sikila ne. Sikila ne da fari muna sikila, muna karɓar magani a asibitin General Costin, ba inda bana zuwa da shi. Tukuna daga baya kuma abun yana yawo da kafan shi, yana wasa tsakanin yaran shi, yara 'yan uwan shi. Yanzu wasan ma ya gagara, ko kafa babu, rarrafe ma baya yi. Ya kakkashe mishi kafafuwa da fari, ya kashe mishi hannu da kafa kamar paralyze, hannu da kafa ɗaya. Abun ya juya bakin shi gefe, ya ce kaina yana ciwo, kaina yana ciwo. Yana da shekara kamar 13. A ni kaina ma akwai hawan jini, akwai ciwon kai, ina fama da shi dai kawai abin da ya na iya ne. Kiwon lafiya da asibiti akwai, muna samu, muna shiga asibiti, akwai asibiti da, to yanzu ba asibitin ma an kai Dalaram. Muna halin shan wuyan ne har yanzu. Muna halin shan wuya ga ƙarancin abinci, ga halin kula da yaran ma, muna cikin karanci sosai ma.
A halin da ake ciki a yanzu, gaskiya cututtukan da suka fi addaban mu ɗin akwai kamar irin cutar malaria da typhoid. Wannan gaskiya ana yawan fama da su. Sai kuma yanzu gaskiya akwai alamun cholera, sakamakon duka bangidan da muke amfani da su a cike suke. Kuma dama wa'yannan ƙungiyoyin ba da agaji ɗin su ne suke kwashe mana wa'yannan bangida. To kuma yanzu gaskiya duk sun janye.
Akan yawan rashin lafiya da rashin samun kulawa. So akan haka an samu wa'yansu sun zo sun taimaka sun buɗe asibiti. Hakan so sun fara taimako. Da kan su dama ana yawan mutuwa ma akan rashin kulawa. A yanzu sun tashi. Sun tashi sun bar camp ɗin. Sun tashi sun bar camp ɗin. To a baya, bayan da suka tafi, to gaskiya an shiga matsala.
Dr. Lawal Abubakar, jami'in kiwon lafiya mai zaman kansa a Kaduna, ya yi mana ƙarin bayani a game da ƙalubalen kiwon lafiya da 'yan gudun hijira ke fuskanta.
Halin da suke ciki hali ne na sun baro wuraren da suka saba zama, sun koma sansanoni inda ba su, baƙon wuri inda ba su saba zama ba. To za su tsinci kansu cikin waɗansu irin halaye marasa daɗi, kamar ƙananan yaran da ke makaranta ko na firamare ko na sakandare za su rasa wannan karatun da suke yi a sakamakon hijiran da suka yi zuwa wani waje. Na biyu kuma wuraren da suke kula da lafiyansu kamar asibitoci za su samu ƙarancin kulawa, musamman ma ga yara ƙanana da mata masu juna biyu wajen yin allurar rigakafi, in kuma babu lafiya, magunguna da sauran kulawa da ya kamata. Ta fannin abinci ma, za su samu ƙarancin abinci saboda yawancinsu sun rasa gidajensu, sun rasa dukiyoyi, so ba su da abin sana'an da za su yi, ballantana su samu abincin da za su ci. Sannan babban al'amari ma sun rasa gidajensu, wanda za su koma wani wuri ne ƙuntataccen wuri inda wasu mutane suke waɗanda ba waɗanda suka saba mu'amala ba. To a sakamakon wurin da suke zaune baƙon wuri ne kuma an dai yi shi ne na wucin gadi, akwai matsaloli na rashin lafiya da za su ci karo da su. Na farko dai cututtuka masu saurin yaɗuwa kamar zazzaɓin cizon sauro, saboda wuraren da suke ba wani mataki da ake ɗauka wajen hana sauro ya kasance yana hayayyafa wuraren da ake tara ruwa ko kuma ragan da ke kare su daga cizon sauro duk babu su, to za su iya kamuwa da zazzaɓin cizon sauro. Akwai kuma zazzaɓin amai da gudawa a sakamakon ƙarancin wasu abubuwa kamar ruwan sha da sauransu da za su iya kamuwa da wannan. Sai kuma cutar tarin fuka Saboda cunkoso ake a wuraren gudun hijira, to idan mutum ɗaya yana da wannan cuta, to zai iya yaɗa ta da sauri ga sauran al'umma. Sannan kamar yara ƙanana waɗanda ba a yi masu allurar rigakafi na yau da kullum ba, to idan sun yawa a wajen, musamman 'yan ƙasa da shekara 5, in mutum ɗaya ya kamu da ciwon baƙon dauro, to nan da nan an samu annoba ta ciwon baƙon dauro, na ɗaya kenan. Sai kuma na biyu shine ana samun yaɗuwan cututtuka kamar na waɗanda namiji da mace suke saduwa. Wannan cuɗanyan da ake yi yana sa maza da mata wasu suna yin jima'i da junansu ba tare da wani kariya ba, so za su iya kamuwa da cututtukan cutan ciwon sanyi har ma da cutan sida, wato HIV kenan. Sannan waɗansu mazaje waɗanda suke da buƙatu na musamman suna iya yi ma mata, ko dai 'yan ƙanana ko ma matasa, fyaɗe ko kuma su ainihin duke su domin su tabbatar cewa sun yi amfani da su. So bayan waɗannan cututtukan kuma ana samun cututtuka na ƙwaƙwalwa. A sakamakon abin da ya same su a wuraren da suka baro, to za su shiga cikin matsanancin damuwa, kullum suna tuna irin wannan abun, to hankalinsu zai tashi, yanda waɗansunsu za su shiga cikin wani yanayi na damuwa da kuma tunani, sannan har ya kai ga sun keɓe kansu kuma sun samu kila matsala na taɓin hankali. Banda wannan kuma akwai matsala na mata masu juna biyu waɗanda suna yin awo ne, amma a wurin ba za su samu wurin da za su yi awo ba. Hakanan za su ci gaba da renon cikinsu ba tare da kula na musamman ba. In sun zo haihuwa, tunda ba ƙwararrun ma'aikata, yana iya kasancewa a rasa waɗannan jariran, ko su karan kansu masu za su iya samun matsalan mace-macen mata da yara ƙanana. To akwai dai matsaloli da yawa, waɗannan su ne dai muhimmai. Farko dai ya kamata hukumomin kiwon lafiya su tabbatar da cewa ana zuwa ainihin waɗannan sansanoni da 'yan gudun hijira suke domin ba su kulawa ta musamman. Akwai wani tsari da ake ce ma mobile clinic, ya kasance ko da sau ɗaya ne a sati a riƙa ziyarar su, waɗanda ke da matsaloli a gano su, waɗanda za a tura su wasu asibitoci a tura su. Sannan na biyu kuma ya kasance waɗanda ke fama da ƙarancin abinci, domin rashin samun isasshen abinci musamman ma ga yara ƙanana yana iya jawo ciwon tamowa da kuma ramewa mai tsanani ko kuma kumburi a sakamakon ƙarancin abinci. To ya kamata a samu tsari na musamman da za a rinƙa ba su abinci wadatacce kuma wanda zai riƙa gina musu jiki. Sannan yara ƙananan da ke da wannan matsala na ƙarancin abinci a rinƙa ba su abincin da ya dace.
Wani binciken da ake gudanarwa don samar da wani rigakafi a Afirka ta Kudu zai kai ga samun gagarumar nasara a yaƙi da cutar tarin fuka. Sabon rigakafin zai zama na farko da zai taimaka wa mutane wajen yaƙar cutar tarin fuka, ɗaya daga cikin nau'ukan cututtuka, sannan maganin cutar na farko da aka samar cikin sama da shekaru. Tarin fuka ya kasance ɗaya daga cikin cututtuka mafiya muni a duniya. Cutar ce ta fi zama sanadin mutuwar mutane masu fama da cutar HIV mai karya garkuwar jiki, AIDS. Sannan kuma ita ce ke sanadiyar mutuwar mutane miliyan 1.5 a duk shekara, duk da cewa ana iya maganinta sannan a rabu da ita baki ɗaya. Sabon rigakafin cutar mai suna M72 wanda ake gwajinsa yana ba da ƙwarin gwiwa ga yunƙurin magance yaɗuwar cutar tarin fuka. Iya rahotanninmu na wannan makon kenan. Sai a ci gaba da kasancewa tare da Muryar Amurka domin samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a ziyarci adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Ku tara da mu a wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kada ku manta, ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.